Wannan gaskiya tambaya ce mai matuƙar muhimmanci na cewar ta ya za a magance matsalar daba a jihar Kano da ma sauran jihohin arewacin Najeriya. To, a matsayina na mai sharhi kan harkokin tsaro da nazari kai a tarayyar Najeriya, ina ga da farko dai akwai buƙatar tsari mai zurfi na zamani da ƙa'idojin tsaro na duniya. Akwai kuma muhimman wato hanyoyin da za su taimaka wajen daƙile wannan barazana. A farko, kamar jami'an tsaro su ƙara amfani da bayanan sirri domin gano shugabannin ƙungiyoyin daba, masu ɗaukar nauyinsu da ma wuraren da suke fakewa kafin su tada zaune tsaye. Sannan na biyu, a ƙara haɗa kai tsakanin wato jami'an tsaronmu baki ɗaya, wato da 'yan sandan da sojojin da su DSS da civil defense da dai duk sauran hukumomin tsaro irin su vigilante da sauransu, domin gudanar da sintiri, samame da kuma kariyar jama'a a tare. Idan suka haɗa kai, to ana sa ran insha Allahu za a yi nasara wajen daƙile wannan al'amari na harkar daba a jihar Kano da ma wasu sassan yankuna na arewacin tarayyar Najeriya. Sannan akwai buƙatan kuma a binciki duk wani ɗan siyasa da ke amfani da daba wajen razana jama'a ko kuma tarwatsa abokan hamayya. Wannan kuwa ya shafi kowa ba tare da bambanci ba, har da gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisu masu ci wadda suke nema da duk masu riƙe da madafun iko, wannan ya shafe su. Saboda a har kullum ni abin da ma nake yawan faɗa shine akasari waɗanda suke kai suke ci a lokacinsu kusan su suke ƙara rura wannan wuta ta harkar dabanci, musamman a yawon neman zaɓe ko kuma wani abu dai mai kama da haka. Dalili kuwa shine idan har misali a ce gwamna da kansa zai ɗauki 'yan daba ya fita da su, ga motocinsu suna biye da shi da makamai, to kaga shine ake cewa mai dokar bacci ya buge da gyangyaɗi. To kaga tunda shine mai ba da doka, wanda inda har shi bai fita da wayannan 'yan daba ba, to ana da tabbacin doka za ta tsaya da gindinta, za ta yi tsaya da ƙarfinta, kuma za a iya ɗabbaƙa ta. Amma idan aka ce misali shi da kansa ya fita da su, to kaga ba dama a ce an yi dokan da za ta hana wani ɗan siyasa fita da wayannan mutane da makamai. Saboda haka babban kuskuren da kuma abin da ya kamata a fara gyara shine iya abin nan shugabanni, gwamnoni musamman na jihohi, su ɗauki matakin hana wasu masu makami bin su a lokacin da suke fita kamfen ko ziyara ko zuwa wani ɗaurin aure ko wani taro ko kuma wani abu. To idan suka yi haka, to a nan za su samu cikakken iko na ba wa jami'an tsaro damar cewar duk wani ɗan siyasa da suka gani ya fita da masu makamai a kama shi. To a wannan lokacin dokan za ta yi tasiri saboda bata ware kowa ba, kuma wannan shine zai zama mana mafita a tarayyar Najeriya baki ɗayanta. Sannan ya zama wajibi a gargaɗi masu yawon kamfen cewa amfani da 'yan daba, ɓata gari ko matasa masu tada hankali domin siyasa babban laifi ne, su san haka. Duk wanda aka samu kuma yana samar musu da kuɗi, makami, motocin sufuri ko kariya ta siyasa, to ya zama dole a gurfanar da shi gaban doka in har ana so a magance harkar daba a tarayyar Najeriya. Sannan a harkar al'umma shi ma sarakuna, malamai, shugabannin al'umma da ƙungiyoyin matasa su shiga tsakani wajen wayar da kai, sasanta rikice-rikice da hana matasa shiga harkar daba. Tunda har kullum abin da muke faɗa shine yaran nan da suke wannan harka 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne da sauransu. Saboda haka ba aljanu ba ne suke fitowa daga wani waje inda ba a san su ba. Saboda haka idan har muka so magancewa, za mu magance shi tun daga cikin gidajenmu, abin ba zai fito waje ba idan har mun dage mun haɗa kai da, kamar yadda na faɗi a farko, a malamai, ƙungiyoyin matasa na unguwanni da sarakuna da sauransu, to za a iya daƙile wannan abu cikin sauƙi da yardar Allah. Sannan akwai buƙatar gwamnatoci su kafa kamar CCTV cameras a manyan wurare, kasuwanni, tashoshi da hanyoyin shiga gari, tare da amfani da su drones ɗin nan na ɗaukan hoto da fasahar zamani wajen bibiyar motsin masu tada hankali Kafin su tada hankali, ba wai sai sun tayar ba, tunda ai a hankali suke fara taruwa, suna haɗuwa har sai sun kai adadin da za su iya yin ɓarna ko illa a al'umma kafin suke fita su je su yi wannan ɓarna ko kuma illa ma al'umma. Saboda haka idan har aka sa irin waɗannan abubuwan ana bibiyan su, to za a ga lokutan da yaran suke fitowa tun daga gidajensu, daga unguwanninsu, har su kai mahaɗar da suke haɗuwa su taru su je su yi wannan ta'annati da suke yi a lokuta da dama. Sannan akwai buƙatan kamar a hukumar ita zaɓe INEC kenan tare da hukumomin tsaro samar da cikakken tsarin tsaron zaɓe kafin zaɓe, lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe. Idan aka yi haka shi ma muna sa ran a lokutan zaɓe za a samu sassauci da sauƙin rikice-rikicen daba da sauransu. Sannan uwa uba wanda muke ga kamar shine tushe, shine kamar mun sani yawancin masu harkar nan ta daba matasa ne marasa aikin yi. To idan har za a samar da ayyukan yi da horar da su na wasu sana'o'i da shirye-shiryen gyaran hali, to muna tabbacin zai rage ɗaukar su aikin tashin hankali irin na shiga daba da sauran wasu abubuwa na ta'addanci da sace-sacen waya da sauransu. Amma idan aka rasa waɗannan abubuwa, aikin yi, kamar koya musu sana'o'i da kuma kai wanda suka cancanta zuwa gidajen gyaran hali, to lalle al'amari ne wanda kusan sai a ce ba a san ranar da za a ƙarar da shi ba. Sannan akwai buƙatan a kafa kotunan gaggawa domin hukunta masu laifi cikin sauri domin zama darasi ga sauran masu shirin tada zaune tsaye. Idan aka yi haka shi ma ana ɗaukan mataki akan wanda suka aikata irin waɗannan ayyuka, to muna sa ran insha Allah za a samu sauƙin lamuran. Amma idan aka bar shi kara zube, kowa ya yi abin da ya ga dama, to lalle akwai matsala ƙwarai da gaske. A muhimmin saƙo da nake ga ya kamata al'umma ta sani, da manyanmu da ƙananunmu da talakawanmu da masu hannu da shuninmu, shine mu sani jam'iyya ba ta fi ƙasa muhimmanci ba. Sannan kujera ba ta fi rayukan jama'a daraja ba. Duk siyasar da ta dogara da daba barazana ce ga dimokuraɗiyya da zaman lafiyar ƙasa baki ɗaya. A ƙarshe abin da nake faɗi shi ne idan ana son kawo ƙarshen daba a Arewa, to dole ne gwamnati da hukumomin tsaro su daina kallon lamarin a matsayin rigimar matasa kawai. Wannan babbar barazana ce ga tsaro da zaman lafiya. A lokacin kamfen ya kamata ya zama na gabatar da manufofi da abubuwan da mutum ya aikata na alkhairi ga al'ummarsa, abin da ya taɓa yi ko kuma abin da zai yi, a ya zamana ba wai fili ne na tashin hankali ba. Duk mai ɗaukar nauyin daba, komai muƙaminsa, dole ne ya zamana a shari'a ta yi aiki a kansa, ya fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata. Idan kuwa ba haka ba, to lalle harkar daba a tarayyar Najeriya ba za ta ƙare ba, haka za ta ci gaba, sai dai ta ƙara hauhawa saboda ta zama sana'a mai kyau ga su matasan da suke sha'awan wannan aikin saboda waɗanda suke ɗaure musu gindi. Amma idan aka bi waɗannan shawarwari na gyara, na kamar kama su waɗanda suke ɗaukan nauyinsu, na kamar hukunta waɗanda suke ɗaukan nauyinsu, na hukunta su su kansu wanda aka kama su dumu-dumu da hannu a cikin laifuffukan, to muna sa ran insha Allahu abin zai samu, za a samu sassauci kuma za a samu zaman lafiya. Kuma kamar da dai na faɗi a baya-baya, uwa uba shine a magance talauci da rashin aikin yi a cikin al'ummarmu, musamman matasanmu, ya zama an sama musu ayyukan yi, waɗanda za a kora su makaranta su tafi makaranta, waɗanda za a nema musu sana'o'i na hannu a nema musu, wanda suka cancanci aiki na gwamnati a nema musu aikin gwamnati.